Da farko, kafin mu kai ga amsa tambayoyi, a Juma'ar da ta wuce, a ƙarshen huɗuba a masallacin Juma'a na Triumph, masallacin Sheikh Jibril Umar Jibril, na yi bayani game da canja sunan France Road, wanda da yawan social media sun yi ta yaɗawa a gari cewa an canja sunan France Road ya koma Madina Road. Kafin in yi zo masallaci, Allah cikin hikimarsa magana ta faɗo min, sai na kira wani babba a garin nan wanda na san duk abin da za a yi makamancin irin wannan zai sani. Sai nake tambayarsa, da gaske ne wannan magana haka ce? Ya ce gaskiya ba da gaske ba ne. To shi yasa na samu ƙarfin gwiwa da na zo a huɗu ba na ce wannan magana ba ta da tushe daga gwamnatin Kano. Illa iyaka a lokacin na yi kira da cewa in la'alla akwai wani motsi ta ɓangaren gwamnatin da ya shafi haka, to ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙarin aiwatarwa, kuma alama ce ta cewa musulmi suna sha'awar haka, musamman mutanen Kano, saboda girman garin da kuma albarkar garin da kuma abin da garin ya shahara da shi na addinin Musulunci a Afirka baki ɗaya. Kuma na kira ga gwamnati cewa in so samu ne, mai girma gwamna ya daure ya yi wannan, zai aje tarihi kuma Allah Subhanahu wata'ala zai ba shi lada, domin bai kamata a ce wannan mummunar ƙasa ta irin wannan aiki kuma a garin Kano a ci gaba da samun wani ɓangare yana amsa sunanta ba. Haka ne? To duk wannan shine abin da na faɗa a huɗu ba. To Allah cikin hikimarsa, kwamishinan addini na wannan jiha mai albarka, Dr. Tahir Adamu Baba Impossible, ni uba ne a wajena, sai ya kirawo ni, sai ce, "Malam, la'alla akwai wasu abubuwa da baka sani ba, ya kamata in sanar da kai." Na ce ƙwarai kuwa. Sai ce to da farko, bayan ya yi min doguwan bayani wanda na fahimta kuma amana ce ni ma in isar da shi ga al'umma, sai ce to bari in turo maka ma ta WhatsApp ɗinka kai tsaye ka karanta ka gani. Da farko musulmi su sani cewa France Road ba France Road sunansa ba ma asali tukuna. Duk garin Kano gabaki ɗaya, kamar yadda a gwamnatance aka sanar da ni, babu wani titi ko layi wanda yake amsa sunan wata ƙasa duk Kano. In kwa kaji, to mutane ne suka sa, ba gwamnati ce ta sa ba. Wannan kuma wani abu ne daban. Shi asalin kalmar France Road ba daga Faransa ta ƙasa ba ce ba, Faransi ne. Faransi wani mutum ne mutumin Ghana. Gashi zan karanta muku article ɗin ku ji shi. Ya ce, "France Road in Sabon Gari was not named after France in Europe. It was named after Miss George Ibn Faransi." Wani mutum ne mutumin Ghana wanda tun lokacin Turawan mulkin mallaka ya zo Kano kuma ya zauna a yankin Sabon Gari. Ana ce da shi George Ibn Faransi. Da haka France Road ta samo asali ne daga sunan George Ibn Faransi, ba wai daga France ta ƙasa wacce take a yankin Turai ba. Ya ce he was Ghanaian who came to Kano in 1910. Shi mutumin Ghana ne, ya zo Kano ne tun hijira tana 1910. Yau shekara nawa? Ɗari? 110 ko? Yau shekara 110 da zuwan shi wannan mutumin. He worked as a clerk in Kano NA Works Department. Kuma ya yi aiki na akawu a ƙarƙashin Native Authority. Native Authority shine kamar gwamnati a wancan lokacin. Ba a cewa gwamnati, sai dai a ce Native Authority. Lokacin gwamnatin mulkin sarakuna su ne Native Authority, ƙarfi na fada. To shi ya yi aiki a lokacin Turawan mulkin mallaka a ƙarƙashin Native Authority. Lokacin za ka samu Turawa su ne gwamnoni, amma akwai sarakuna. Sarakuna su suke shugabantar mutane, amma su kuma gwamnonin Turawa su suke ba su umarni. To a wannan lokacin shi wannan George Ibn Faransi ya zo Kano. Da haka ya yi aiki a wannan lokaci a ƙarƙashin Native Authority a Works Department, ɓangaren ayyuka. He became the first sarkin Sabon Gari, shine farkon sarkin Sabon Gari da aka fara yi a Kano State In 1932, tun a 1932, kaga wajen shekara 80 a yau da bakwai. And in 1934, har zuwa 1934. A 1934 ne kuma he was appointed by the colonial government as the president of Kano Mixed Court. A lokacin gwamnatin Turawan mulkin mallaka aka naɗa shi a matsayin shugaban kotunan haɗaka na Kano. An gane ko? He expanded the Sabon Gari market as the executive head of Sabon Gari. Kuma shi ne wanda ya ƙirƙiri kasuwar Sabon Gari a matsayinsa na sarkin Sabon Gari a wancan lokacin. It was during his time that the Sabon Gari police station was built. Kuma a lokacinsa ne aka fara gina police station a Sabon Gari. He died in Kano in 1938. Kuma ya rasu a Kano a shekarar 1938, after forming Ghana National Union in Nigeria, bayan an ƙirƙiri ƙungiyar mazauna Najeriya 'yan asalin ƙasar Ghana. To sai aka buga mun wasu misalai ma da wasu abubuwa makamantar haka. Yanzu kamar ita kasuwar Sabon Gari, duk wani nan da zaka tambaye shi ca zai maka kasuwar Sabon Gari, amma a gwamnati ba sunanta kasuwar Sabon Gari ba, sunanta me? Abubakar Rimi. Mutanen Kano su suke ce mata Sabon Gari. Kamar asibitin Nasarawa, a gwamnati ba sunansa asibitin Nasarawa ba, sunansa me? Abdullahi Wase. To da haka kaga irin waɗannan abubuwa sau da dama ma rashin sanin su yake sa mu taka sawun ɓarawo. Da haka yanzu mutanen Kano su ta balo kokon sai an canja Faransa Road, Faransa Road. Yace ai tun ma da gwamnatin soja ta karɓi mulki a Kano aka sa signboard sunan wajen Abuja Street, ba ma France Road ba. Yanzu duk a kundin gwamnati babu wani abu sunansa France Road. Na fata fahimci wannan. To sannan sau da dama za ku gane cewa siyasar gwamnati tana tafiya daban da siyasar mutanen ƙasa, kuma wannan ya danganta ne da matsayin kowa. Yanzu ni nan maganar da zan faɗa in shiga gida in kwanta, gwamna in ya faɗe ta ya shiga gida sai ya kasa bacci, don wayoyi sa yi ta tashin sa. Yanzu ƙasar Saudi Arabia tana daga cikin ƙasashen da muke kyautatawa zaton addini, haka ne? Amma ko kun san cewa da aka wannan mutanen Faransa da suka yi wannan zage-zagen, da wani ɗan Saudi Arabia ya je embassy na Faransa ya daki wani ko ya kai hari, kama shi aka yi. Amma gwamnatin Saudiya ba ta so, amma a gwamnatance ba za ta iya fitowa ta yi magana ba. Hasali duk ƙasashen musulmin duniya suna ƙin wannan abin, amma ƙasa nawa ne ta iya fitowa ta yi magana? Bai fi ƙasa uku ba: Turkiya, Pakistan, waɗannan su ne ma waɗanda na sani. Duk alaƙar ma jakadanci an yanke tsakaninsu da Faransa. Amma duk sauran ƙasashen musulmi ba za su iya fitowa su bayyanar da wannan ba, saboda siyasar duniya, kuma saboda raunin da musulmi suke a ciki. Ko da za ka samu shugabannin ba sa son abin, amma dai ba su da ƙarfin hali, kuma da kallon wasu maslahohi na in sun yi suna su yakan bambanta da na sauran mutane. Shi yasa za ka ga a haramin Makka Sudais ya yi huɗubobi masu zafi a matsayinsa na minista na auƙaf da kuma sha'aninnukan addini na Saudi Arabia. Amma shugaban ƙasa ko wani a madadin gwamnati ya fito ya wannan maganar, a'a. Da haka malaman addini da sauran mutanen gari su suke da taɓuka abubuwan a zuwa a gani. So da haka abin da ya kamata mutane su gane, duk wannan abin da ake faɗa dangane da Faransa, duk musulmin kirki zai kyamace shi. Kuma ƙololuwar abin da sai dai ya danganta da damar da Allah ya baka. Wani yana da damar da maganar tasa za ta yi ƙarfi, amma kuma bayanta wani abu zai iya biyo baya. Wani yana da damar ya yi magana, kuma maganar Allah ya sanya mata albarka ta shiga ko'ina da ko'ina, kuma Allah maɗaukin sarki ya tsare shi. Wani kuma zai yi maganar ko ƙofar ɗakinsa ma ba za ta fita ba. To ya danganta, ƙa'idar shine fattaqullaha mastata'tum, kowa yayi iyayensa. Wani yana da damar yayi kuma ba da damar sai an ji in yayi, sai ya je yayi a ɓoye. Abin da ya zama wajibi a gare mu shine mu mai da hankali zuwa ga abin da zai nakasta wannan ƙasa ta fuskar tattalin arzikinta. Shine kawai ƙololuwa.
Yanzu idan ana gaya maka kayan Faransa za ka yi mamaki. Ko kun san hatta magi mai tauraro na Faransa ne? Ko kun san kayan Nestle, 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 kamfanin Nestle na Faransa ne? Si madara, si kaza, si kaza, si kaza. Gidan mai Total na Faransa ne, man juye Total na Faransa ne. Turarurruka da suke da su, body spray spray, suna nan bila adadin, kuma muna amfanuwa da su. To kaga irin waɗannan su ya kamata, inda gaske muna son Allah, muna son manza Allah, muna kishin manza Allah, mu ƙaurace musu. A rana ba ka iya bacci ko ba zai yi rana ta hudo ka ta faɗi ba ka sha madara ba, ka nemi ta wata ƙasar ba ta Faransa ba. Ko da a ce akwai na wasu ƙasashen wanda su ma ba musulmai ba ne, to gwanda su, tunda shi arnan da bai yaƙe mu ba, Allah bai hana mu mu'amala da shi ba. Amma arnan da ya wulaƙanta mu, ya keta alfarmar addinin mu, to a hirɗin mu mu kuma mu riƙe shi masoyi. La yanhaakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Allah ya ce Allah bai hana ku ba ga kafiran da ba su fito na fito da ku ba ga addini, ku yi musu adalci, ku yi musu nagarta, ku siya daga wajensu, su siya daga wajenku. Allah yana son masu adalci, amma Allah yana jan kunnenku a hirɗinku akan kafiran da suka yi fito na fito da ku da addini, kuma ya a ce ku jibinci al'amuransu, ku rinka siyan kayayyakinsu, kuna ƙara musu ƙarfin tattalin arziki. Kun ce kenan gobe ma ga tukuicin zagin annabi su sake. Kuma yanzu Faransa suna jin jiki da wannan maganar da nake yi, suna jin jiki. Ƙasashen Turawa, a ƙasashen Larabawa da yawa sun daina hulɗa da su ta siye da siyarwa. Manyan 'yan kasuwanmu, ga lokacin nuna ƙaunar annabi, ga lokacin nuna ƙaunar annabi da kuɗin da Allah ya hore muku, ku daina oda kayansu. Ni ba zan ce musulmin da ya siya ya ƙona ba, amma ɗan ba ƙara. In yau ka sai maginka mai tauraro, cinye abinka, amma ɗan ba ƙara, canja ka koma wani. In yau ka sai madara Nestle, shanye, ɗan ba ƙara, kar ka sake siya, koma wani kamfanin. Shikenan. Domin idan muka ce duk abin da ka siya je ka ƙona, to shin Faransa muke so mu ɗanɗana wa kuɗa ko kanmu muke so mu ɗanɗana wa kuɗa? In ka sai kayanka na kuɗinka sai ka ƙona, wa ya ɗanɗana kuɗa? Faransa ita ta cake kuɗinta. Yanzu kanka ka ɗanɗana wa kuɗa, ba Faransa ba. To amma ƙyale ta wannan ya ƙare, goban kar ka sake siya, to shine za ka ɗanɗana mata kuɗa. Na fata an gane wannan. To wannan shine abin da ya zama wajibi ga dukkanin musulmi mu ɗauki matakin yi gwargwadon ikonmu, kowa gwargwadon ikonsa. Wani yanzu in ya shiga supermarket sai ya cinikin 100,000, kuma sai ka samu 80,000 duk Faransa za ta tafi kayan siya siya. To inda zai daƙile wannan ya daina, ya rinka yi yana karanta, kuma wallahi dama ce ta zo mana. Ka san da yawa daga cikin mutanenmu in suka je siyayya, kayan da suke expire ma ba sa dubawa. To amma yanzu an baka dama ma ka tsaya ka duba expire, ka duba kamfani. Kai kanka ba kiwon lafiyar ka bace. Ma da kawai sai ka kusa shanye madara sai kaga tana dukkulewa, tana dunkulewa kamar an mata tofi. Wai a lokacin zaka gane cewa ta yi expire, bayan tuntuni ka shanye a ciki. Expire kuma me? Kun yi expire tare dai baka sani ba. To kaga irin wannan dama ce ta zo mana, mu kiyaye irin wannan. Akwai waɗanda suke zuwa da wani bagidajen tunani, ɗan ƙauyen tunani, ai wannan yankewa arnan ma ai ba daidai ba ne, ai a zamanin annabi ana ciniki da su kuma ana yaƙi da su. Kai yanzu yaƙi kake da su? Yaƙi kake da su? Kuma a zamanin annabi musulmi suna da ƙarfin tattalin arziki su ma nasu. Jahilin ina ne kai? A Madina akwai kasuwar mutanen Madina, kasuwar annabi da kasuwar Yahudawa. Kowa yana da cin gashin kansa. Kuma wannan ayar da muka karanta cikin Suratul Mumtahina baka karanta ta ba ne? Baka fahimci me ake nufi da ita ba? Akwai jibinta al'amari sama da ka ƙarfafa tattalin arzikin mutum? Babu abin da ya kai wannan. To Allah ya ce suna faɗa da mu a addini kuma muna jibinta al'amarinsu.
Muna ƙara musu ƙarfin tattalin arziki. To da haka dai ya kamata 'yan uwa mu gane, kuma fatawa ce wacce duk malaman duniya suka yi, ba wani malamin da ya zo bare ma ya ce a'a ban da shi. Lajanatul buhus wal ifta ta ƙasar Saudiya, Rabitatu Alamin Islami, duk waɗannan dandazon malaman duniya sun yi fatawa da za a iya ƙauracewa kayan arna a lokacin da suke cutar da musulmai. Tun lokacin ana faɗin Isra'ila da Palestine yana ganiya, ba wata hanya da musulmi za su taimaki 'yan uwansu musulmin da suke Palestine a wannan lokaci sama da su daina hulɗa da Isra'ila, ta daina samun ƙarfin kuɗi wanda da shi take murƙushe 'yan uwanmu take kashe su da shi. To da haka dai wannan gwargwadon imanin mutum. Masu manya-manyan supermarket, ku ji tsoron Allah, ku daina kawo musulmi kayan waɗannan miyagun mutane, ku canja da wasu. Kuma ku sani in kun je kun canja sitika kuka shigar da kayan, Allah yana sane. Su musulmi sun yi abin da za su iya, ko kuka ha'inci Allah, kuka ha'inci manzan Allah. Kuma wannan ita ce ranar ƙauna ta gaskiya, ranar soyayya ta gaskiya. Duk wanda ya ce baya son annabi ba ma son sa ko da wasa. Duk wanda zai iya gaya wa manzo Allah magana, wallahi kowaye shi ba ma ƙaunarsa har abada. Ina masu rubuta fidaka abi wa ummi, fidaka abi wa ummi a Facebook? Haka ne, amma sahabbai ba su ce fidaka abi wa ummi da baki ba, da aiki suka ce fidaka abi wa ummi. Sun yadda in iyayen nasu suna nan su tura iyayen a kashe dan annabi ya rayu. Wasunsu ma da kansu suka kashe iyayensu lokacin da suka jazare da annabi. Wannan ita ce soyayyar gaskiya. Amma ka cika Facebook da fidaka abi wa ummi, ka shiga kanti za ka sai alawa, gaggawa ka na kwaɗayin son sai ka sha alawa, ka kasa ka duba ka tantance ta wace ce, waye masoyin annabi, waye makiyin annabi. Ka kasa tsayawa ka tantance madarar da za ka siya. Son zaƙin sai ka ci ka fi zabo ya sa ka ƙara wa Faransa tattalin arziki, ta ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina fidaka abi wa ummi take a nan? Kai ƙarya ce kawai. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Da haka ya ƴan uwa, wannan shine abin da yake na daidai, kuma na yi ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan faɗakarwa da na samu ta ɓangaren gwamnati. Matuƙar masu mulki za su rinka tafiya tafiya ta tallafa wa juna tsakaninsu da masu karantar da al'umma, to ko shakka babu za a samu ci gaba, ba za a rinka samun karan tunani ba. Da yawan mutane wanda suke duniya mun yaɗa musu wannan ƙaryar cewa Kano an canja France Road, kuma alhalin ma Kano asali babu France Road, sai dai mutanen Kano ne suke ta cewa France Road. To kaga yanzu ya rage ɗan acaɓa ne zai ɗauke ka, ɗan a daidaita sauni ina zai kai ka, kace layin nan na kusa da Galadima kawai, ko ba haka ba? In ma bai san Abuja Road ba, sai kun zo wajen ka ce masa to Abuja Street sunan wajen, Abuja Line sunan wajen, Abuja Road sunan wajen, a Kano ba Faransa. Amma kuna ta yaɗawa da bakin ku Faransa Road, Faransa Road, shikenan Faransa Road. Kuma sannan a ce gwamna ya canja Faransa Road, shi daman babu ita a allansa. A allanku ne a rubuce Faransa Road, amma allan gwamnati shi menene? Abuja Street suka sani. Kuma ga misalai nan da yawa kamar yadda suka gaya mana. Wannan shine gaskiya, Allah ya sa mu dace. Allah maɗaukin sarki ya jagoranci ga jihar Kano da kuma dukkanin manyan Kano. Allah maɗaukin sarki ya musu jagoranci, kama daga kan gwamna da dukkanin shugabanninmu na addini da shugabanninmu na mulkin gargajiya.
Masu odar motoci ma na Faransa.
Yanzu ma an ce ku motocin Faransa suna nan sun yi kwantai. Allah ya ƙara musu kwantai.
Ba da lada.
Ka hau motar Faransa ba gwanda ka hau jaki ba.
Wallahi ya kuma.
Giya.
Wallahi sosai.
Ka je Allah ya fushi da kai ta kife da kai mota alfa. Allah maɗaukin sarki ya raya mu da san manzan Allah, ya kashe mu da san manzan Allah, ya tashe mu da san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Takarda ta gaba ita ce takardar tambaya. Mai tambayar ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ina neman addu'ar malam tare da 'yan uwa ɗalibai game da iyalina da na samu matsala da ita, ta tafi ta bar 'ya'ya da ke tsakaninmu ba tare da wani dalili ba, kuma an tuntuɓe ta amma ta ƙi cewa komai. Ni kuma a iya sani na ban mata wani laifi ba. To.
To Allah ya dawo maka da ita lafiya, amma ina baka shawara ka ƙara aure. Ai maganar gaskiya kenan ko? Ai maganar gaskiya kenan. Allah ya hore ma ka ƙara aure. Wani mutum ne lokacin da ake Boko Haram sosai, duk jihohinmu da gate-gate na sojoji. To akwai wani gate da sojoji suke tara mutane, su sa su tsallan kwaɗo, su sa mutum ya shiga kwata, su sa ya kwanta a titi. To sai ake gaya wani, aka ce wane kar ka bi hanyar nan, sojoji suna wulaƙanci. Ya ce wani wulaƙanci ne ni ban gani ba a rayuwa? Ai ni na gama ganin wulaƙanci. Aka ce to me ya faru da kai? Ya ce shekara ta 30 da mace ɗaya.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Ai kaga ya gama kallon wulaƙanci kuwa. Wannan abin da nake gaya maka mujarrabi ne, amma ba za ka san shi ba, ka tambayi masu mata ɗayan za su gaya maka shi. Amma ba ca ne fa dukan mata haka suke ba. Eh, akwai matan da kam in suka san cewa ɗaya ce, to sai abin da ka gani. Da ka zo ka ce a kawo abinci, su ce baka san inda kicin ɗin yake ba, baka san hanyar kicin ɗin ba ne. Da haka dai huce haushi da huce takaici ka ƙara aure. Insha Allahu da kana da wata matar ma ba ita ba, ko da wasa ma ba za ta so ta tafi ba. Bari har a tambaye ta dalilin tafiya ta ƙi faɗa. Ta faɗa ma ba za ta faɗa ba, tafin ma ba za ta tafi ba. Saboda ai kullum tunani take in ta tafi wata za ta kankane wajen, to ita kuma ba za ta so wata ta kankane wajen ba, da haka bari ta haƙura ta zauna. To kuma dai abin da ka gaya mana kenan, amma mu ne maka addu'a kuma mu ne maka fatan alheri, kuma ita ma muna rarrashinta ta duba Allah, ta dubi ‘'ya'yanta ta dawo. Ƙila idan ita ta faɗi nata jawabin mu ji ya saba da naka. Barira yarinyar na Aisha ce ta nemi mata aiki, tana da miji sunansa Mugisu. Rana tsaka ta tubure ta ce ba za ta zauna da shi ba. Aka yi juyin duniya, ta ce wallahi ba za ta zauna ba, ta gama. Mugisu ya zo ya ce da maza Allah ya sa baki. Annabi ya kirawo Barira ya ce ki koma wajen mijinki mana. Ta ce umarni kake ban ko kuma shawara? Manzo Allah ya ce shawara. Ta ce to ba zan koma ba. Ta ce in dai shawara ce ya ma'aikin Allah ba zan koma ba. Biko kake masa ko umarni kake mu? Ya ce biko ne. Ta ce to ba zan koma ba. Ta ce kuma in duk duniya ya rage shi kaɗai ne namiji na haƙura. Haka Mugisu zai zo gaban annabi ya kuka ya kuka. Manzo Allah ya ce kai haƙuri, ya za mu iya da ita, ba tilas. In ya wuce sahabbai suna kallon sa, manzo Allah ya ce kun gani haka Allah yake al'amarinsa. Ita an cire mata sansa, shi kuma an sa masa santa. Shikenan da yanzu ne sai a ce ta shanye shi, ba wani shanyewa, haka al'amarin Allah yake. Wata duk duniya ba ka ganin kowace mace sai ita, a lokacin da ita kuma ba ta son ganin ka ko kaɗan. Wallahi wani bawan Allah ina jin yanzu yana jina, gangaren ne mutumin Maiduguri, ya rubuta ƙur'anai tun daga Maiduguri ya taso ya zo gani na, muka gaisa wata rana shekarun baya, ya zo masallacin Turayim ya kawo min turarurruka. Wallahi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba zai mun waya, matansa uku, amma wata da Allah ya jarabce ta da shi, ya jarabce shi da ita, zai yi mun waya fa, babban mutum fa, ba yaro fa, amma yana kuka, ina jin kukan a waya. Wallahi malam santa nake, in ce kai haƙuri.
Ba da lada.
Wata daga cikin iyalai na da na bata labari ta ce to ni ma da ma ka roƙo min laƙanin nan a wajen. Ta ce to ai ba laƙani ba ne, Allah ne ya jarabce shi, jarrabawa ce. Ba a hankali a hankali shi ma abin ya tafi. Wallahi zai gaya min da ita kuma da ta gane yana son ta, da salam, ai shi kenan.
Tun magariba fa, da matansa biyu fa, amma tun magariba zai tafi ƙofar gidansu ya tsaya. Shi sun rabu, matsa masa lamba ta sai ya bata takarda, ya bata takarda. Amma zai je ya jira ta har ƙarfe 12 dare ya ga wani bazawari ne zai zo zance. Kuma fa an zo zancen ba wai hana zai ba, amma kawai ya gani hankalinsa ya tashi. Bahaushe ya ce in so cuta ne, haƙuri magani ne. Allah kakka jarabe mu da irin wannan, kuma ba ma fata Allah ya jarabci wasu ma da mu a irin wannan. Ai abin ya wuce abin da ya wuce inda ya kai. Majnunu Laila yake cewa karen unguwar su Laila kawai nake so in gani sai in ji daɗi. Kare fa aka ce masa wannan karen na unguwar su Laila ne sai ya ji daɗi. Wa ya ga na kusa da masoyiya. Ka sa ai bala'i ya kai bala'i. To da haka dai ki baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki tausaya wa kanki, ki tausaya wa mijinki, ki koma ga ƴaƴayenki. Amma mu ma ba umarni muke baki ba, shawara muke baki. Yadda Allah ya halatta aure haka ya halatta saki. Kuma aure soyayya tana karewa a zuciya, wannan tabbas ne. Soyayya tana karewa a zuciya. Mata da yawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe musu aure a lokacin da suka yi kilemin cewa son mazan ya kare a zuciyarsu. Akwai matar da ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, mijina wane mutumin kirki ne, ga sallah, ga sadaka, ga kaza, duk wani kwalitin na mutanen kirki ta faɗa. Ta ce to amma ba zan iya masa biyayya ba, ina tsoron kada in je in shiga wuta ta sanadiyarsa. Manzo Allah ya ce to zaki mai masa da gonarsa da ya baki sadaki? Ta ce ƙwarai kuwa. Ce kawo a bashi, aka bashi, aka ce kai haƙuri ka je ka nema a wani waje. Da haka irin waɗannan suna faruwa da yawa. Kai ma wani lokaci zaka ji ta ishe ka. To inda jahilci yake shiga a rayuwa shine lokacin da ka daina son matarka ko mace ta daina son mijinta, son ya ƙare, to wani kuma sai ya zo ya ta cutar da ita, ya ta gallaza mata, tunda ita ba ita ce da saki a hannu ba. Ya zo ya sa 'yar mutane ta yi kuka, ta yi kuka saboda ta yi masa girki ya ƙi ya ci.